Ya waye, dukan duhu na yayewa.
A sakamakon rashin tsayayyen farashi na man fetur a gidajen mai da ake siyar da man fetur ɗin, al'umma mabambanta sun yi ƙorafi akan makoman al'ummar Najeriya idan aka ci gaba da zama a wannan rashin farashi na bai ɗaya na man fetur. Ga dai yanda zantawar tamu da wasu daga cikin al'ummar Najeriya ta kasance.
Sunana Alhaji Alimiyar Kuka. Eh, gaskiya ne, duk wannan laifi ina ganin laifin hukuma ne. Don abin da ya sa ce haka, man nan da akwai shi, ba babu ba. Duk gidajen man da ka gani akwai, za ka je ka same shi. To amma za a ga farashin bambancinsa daban. Mai ija wannan, ita hukumar ta ƙi tsayawa ta duba da kyau, ta ba da dokokinta. Idan za ka yi sana'a mai, ga dokanta, in ba za ka yi ba, ga dokanta. Kowa kawai ya sa hankali ne shi dai ya yi kuɗi a wajen harkar mai. Kuma harkar man nan muna da ƙungiya ta mu ma'aikatan wanda muke cakin gidajen mai. Gidajen mai duk wanda muka samu da irin wannan laifin, muna kulle gidan man. Amma sai ya kasance abin ga hinan ma yanzu kirikiri, ko ta ina ma kawai ake yi, ba gaba ba baya. Duk inda ka duba ka gani kawai, wani za ka gani 300, wani 290, wani 95, wani 200 daidai da 98. Inda ka ga mai sauƙi, mai rahusa ne ma kenan, za ka gani da 98 haka.
To ya zai su saya? Saboda suna sayarwa kan abin da sun saya. That's price control I'm talking about. Mutum ya saya mai a wani independent marketer, major marketer kan 280, ya zai sai da 280, zai sa riba nashi. So the problem remain in government. Refinery namu ba aiki. Inda duka abin yana aiki na ga mai ko a kauye na babu ana yi da mai a kauye na. Mai ko na Nigeria ana ya ba mu kyauta. Amma the people that control the economy, they are not doing the right thing.
A wani ɓangaren kuma, bayan rashin tsayayyen farashi na man fetur, su ma ɓangaren al'umma, musamman masu siyayyan kayayyakin amfanin yau da kullum da masu siyarwan, sun koka akan rashin tsayayyen farashi. Ga da yanda
Na Norbert, gaskiya kasan mun saba da iri namu nan ƙasar Najeriya, kuma iri namu din ma ko gwamnati ta fito ce yanzu a sa price control, ba zai yiwu ba ne. Sai dai gwamnati a yi ƙoƙari a rage tsada mai da dola. Mu da farko ba mu fara da irin wannan hali. Mun fi son ka zo kasuwa aka tiya inda wani ana price control, ana sa abin ana kira tag. Amma na Afirka, mostly Nigeria, ba tag. Mutum zai saya kaya, zai duba, zai saya shi 10,000, inda ya ga dan shi zai taimaka, zai ce to a kawo 6,000. Amma can kasa wasu ba dama a kasuwa ne, amma nan Najeriya akwai dama, ana taimaka mutum.
To, sunana Musa. Gaskiyar magana, rashin tsayayyen farashi yana da illa a economy ga baki ɗaya. Kuma ni a nawa fahimtar, gaskiya wayewan kai na namu bai kai namu mu samu wannan irin wannan tsayayyen farashin ba. Eh to, za a iya samu, amma ai za ka duba a lokacin ya abubuwa suke. Na farko, a wancan lokacin akwai rashin yawan mutane, sannan kuma akwai rashin wayewan kai musamman ga 'yan arewa. Sannan kuma a wancan lokacin akwai ƙarancin son zuciya. Yanzu kuma gaskiya akwai son zuciya ga yawancin 'yan kasuwanmu. Da haka su manyan 'yan kasuwan ba za su so a yi wannan tsarin ba. Gaskiya ba za su so ba, saboda idan aka ce za a yi wannan tsarin, za su iya su tunanin wanda yake ƙasa da su zai iya zuwa ya kamo su.
Sunana Abubakar Muhammad Tima. Gaskiya wannan abu ne wanda kowa yake da damuwa akan shi, rashin tsayayyen farashi a ko'ina. Kuma dai gaskiya ya kamata manya-manyan 'yan kasuwa da masu safaran kayayyakin nan, a ce ita ma gwamnati ta ɗan kawo wani abu da za a ce an tsayar da tsayayyen farashi, wanda in akwai tsayayyen farashi, su kansu masu siyan kayan za su fi jin daɗin zuwa siyan kayan, su ma masu siyarwa za su ji daɗin siyarwa. Gaskiya abin in dai aka ci gaba a zama haka, ba ƙaramin matsala abin zai kawo ba, saboda in akwai tsayayyen farashi za a fi jin daɗin zuwa siyan kaya, kai ma za ka fi jin daɗin zuwa siya. Gaskiya muna fata a ce an samu tsayayyen farashi. Gaskiya haka ne, saboda inda a ce akwai tsayayyen farashi, In ma abu ya ƙara an sani, in ma bai ƙara ba an sani, amma to rashin tsayayyen farashin shine zaka ga kayan suna ta hawa. Gaskiya yana janyo hakan sosai ma kuwa.
Sunanka?
Sunana Uchenna Christopher. Eh, inda akan price control, gaskiya ba za a ce a dawo kuma ana yi price control. Akan me in aka dawo ana yi price control? Kila lokacin da na siya kaya na, misali in aka ce ₦100, to an dawo ana yi price control an ce in je sai da shi ₦50, ai ba zai yiwu ba. To in za a yi wannan price control, sai an fara daga can sama inda ana turan kayan, inda a kasa waje ana kawowa kayan, dole sai an tare kayan a wurin. Ko inda akan agriculture kuma, misali abin da aka gaya ma gwamnati, kowa na ba da shawara akan agriculture, abinci.
Harkar noma kenan.
Noma kenan.
Sunana Sha'ibu Deko da ke Royal Market. Eh, gaskiya za ta koma, tana cikin koma baya sosai matuƙa. Saboda tsakani ga Allah akwai matsaloli da dama daga mu masu ba da sari zuwa kuma su na sama da mu. Matsaloli shine a yanzu zaka tashi daga nan ka je Lagos ka sai kaya, idan ka zo nan zaka yi ƙoƙari ka ɗan ƙara ɗan riban ka kaɗan, amma kuma daga nan sai ga wani kuma maƙocinka ko na kusa da kai shi kuma yana yanda yake ba da farashi ba daidai da irin yadda kai kake ba da naka ba. To shawarwari zan ba da, gaskiya ya kamata a ce gwamnati ta shigo cikin 'yan kasuwa, ta tallafa ma 'yan kasuwa da 'yan kasuwa, domin Allah suna buƙatar tallafi.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye dukan